Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin Turanci da muka kira a Critical English, wato karatun karatu. Kuma har tare da ni Mahmuda Shehu. Kuma har yanzu muna nan a cikin wannan littafi da na wallafa mai suna A Seven Cotyledon English Method, wato koyon Turanci ta hanyar ƙwar bakwai. Kuma yanzu mun zo wata gaba ce da muke so mu yi abin da ake kira rearrange, wato mutum ya ƙara jera waɗannan abubuwan da za a bashi. Ɗan takaitaccen labari ne amma a hargitse ne sama a ƙasa da muke so mu gane mutum yana da fasahar da zai iya saitawa ya gano wanne ne farko, wanne ne tsakiya, wanne ne ƙarshe. To gashi nan kamar haka, daga na ɗaya zuwa bakwai, wato ainihin kamar jimiloli ne guda ɗaya zuwa bakwai. Na farko, she gave birth to a beautiful baby girl. She gave birth to a beautiful baby girl. Ta haifi kyakkyawar jaririya mace. She gave birth to a beautiful baby girl. Ta haifi kyakkyawar jaririya mace. Number two, she got pregnant. Ta sami ciki. She got pregnant. Ta sami ciki. Number three, she went into labor. Ta fara naƙuda. She went into labor. Ta fara naƙuda. Number four, they named her Hala. Sun sanya mata suna Hala. They named her Hala. Sun sa mata suna, sun raɗa mata suna Hala. Number five, she was in labor for 8 hours. Ta yi naƙuda na tsawon sa'a 8. She was in labor for 8 hours. Ta yi naƙuda na tsawon sa'a 8. Number six, she was rushed to the maternity ward. An garzaya da ita zuwa ɗakin 'yan haihuwa. She was rushed. An garzaya da ita to the maternity ward, zuwa ɗakin 'yan haihuwa. Number seven, she had a scan to see if the baby was okay. She had a scan. Ta, ta an yi mata hoton ciki to see if the baby was okay. Domin ganin ko jaririn yana lafiya. She had a scan to see if the baby was okay. An mata hoton ciki domin ganin ko jaririn yana lafiya. To practice ɗin da muke so a yi a nan shine, ina so a yi practice ta hanyoyi guda biyu. Hanyar farko shine a jera wannan, duk da an sa wannan number one, ba shi bane number one a ƙa'idar maganar. A wannan ɗan takaitaccen labarin dole akwai abin da shine farko, sannan na biyu, sannan na tsakiya, sannan na ƙarshe. To in an yi wannan, an jera su daidai, an yi rubuta su, an ɗau murya, an tura, sai kuma ya zamanto an ɗauki kowanne an mayar da shi question, an kuma ba da amsarsa. Misali, ga ɗaya na ɗauka daga ciki, wato ainihin wurin da aka ce "She got pregnant." To "she got pregnant" a matsayinsa a past tense. To idan za a mayar da shi question, ya kamata a mayar da shi question? Ga misalin su na bayar. Za a ce, "Did she get pregnant?" Ko ta samu ciki? Did she get pregnant? Ko ta samu ciki? Amsa shine me in akan wannan labarin ne, yes, she got pregnant. Yes, she got pregnant. In kuma eh, ta samu ciki. In kuma amsar a'a ne, sai ya zama no, she didn't get pregnant. She didn't get pregnant. A'a, bata samu ciki ba. To wannan haka nake so a ɗau kowanne jimla a juya shi zuwa question, a ba da amsarsa da eh ko a ba da amsarsa da a'a, ta yadda zai zamanto ya ƙara bunƙasa turancin mai koyon turanci, ya iya isar da saƙo kamar yadda yake so da irin wannan yanayin. Da fatan shi ma an fahimci wannan karatun. Sai a wato karatun turanci na gaba nake fatan Allah ya haɗa mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau.
Zalama mai kira na dama, yanzu ne kuke da dama kan kuje kiyama. Da kai za a dama, babu kai ba a rama, rayuwa tana da kima.